A Najeriya sun zargi APC da kitsa rikicin cikin gida don share mata hanyar kakar zaɓen shekarar 2027 ba tare da fuskantar zazzafar hamayya daga jam'iyyun ba.
Ai ita ƙoƙari take ta tabbatar cewa kowane jam'iyyar da take ƙoƙarin hamayya da ita ta samu ta rusa ta, kar su samu kafan da za su yi ma wani abu, har ma su za su haɗa kansu guri ɗaya.
Duk waɗannan zarge-zarge da ake, za ga cewa akwai wata makama ko waɗansu dalilai wanda al'umma suke gani, suna ganin sa a matsayin hujja, ko da kasancewar mutum ba zai iya proving wani evidence ba, to amma dai based on reality za ga cewa akwai ƙanshin gaskiya a zarge-zargen da ake yi wa su 'yan siyasa.
Sai dai kuma jam'iyyar APC ta ce in dai sauran jam'iyyun na ganin tana musu barazana, sun nuna ƙarara ba za su iya gudanar da siyasa ba, a don haka su koma tsarin jam'iyyar APC.
Wani hasashe ne na waɗansu mutane da suke da raunin 2027 APC za ta share zaɓe, don haka kawai sun tsorata ne kuma suke kartar ƙasa, suke zo su shigo da wani abu da bai da wani muhimmanci.
Har yanzu batun sulhu tsakanin Kwankwaso da Ganduje da wasu gwamnoni a Kano na ƙara ɗaukar sabon salo, inda a mataki na gaba Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi ke ƙara bayyana haɗewar guri guda shine zai iya kawo ci gaban jihar.
Me ya kawo a ɗauki siyasar jihar Kano a sata a cikin masarautar Kano? Kaga da irin wayannan abubuwan su ake kallo, a ce akwai iyaye da za su kalli abin da yake ba daidai ba ne su ce da gwamna ko kai bari a ce mun rasa wannan iyayen.
In buƙatar su za su fi ci a rarrabe, to ba za su haɗu ba, amma biyan buƙatar kansu na siyasa zai sa su zo su tafi. Da haka kar a yi mamaki ɗan siyasar mu dan ya ce ma wannan abu fari ne yau, gobe ka ga ya mai da shi baki.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Ka duba shi Alhaji na Goda, da mun ana zargin sa lokacin da aka mai SA makabarta, ya ci kuɗin tukwane, ya ci kuɗin makara, ya ci kuɗin likafani. Shi ko Murtala Jawa'i, in ka taimake shi to zai yaƙe ka, in ka kyautata masa zai ci mutuncinka.
Kuma duk inda aka ce yau mun shiga mun yi bincike mun gano wani wanda yake kulle kulle ko yana so ci amanar mai girma gwamna ko mai girma jagora, to za mu zo mu tabbatar da cewa ya gyara sahunsa. In bai gyara ba, nan muke zo mu ragargaje shi domin ya gyara.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa, kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Kamar yadda aka sani da hadarin siyasa a Najeriya ya ƙara ɗaukar sabon salo ta yadda share hanyar shekarar 2027 abu ne mai matuƙar wahala da jam'iyyun hamayya da dama su iya kai bantansu a tsarin da ake tafiya a kai. Ko da anan ma dai jam'iyyun hamayya na alakanta rikice-rikicen da ke addabar jam'iyyun na cikin gida da irin matakan yi musu makarkashiya da jam'iyya mai mulki ta APC ke ɗauka a wannan lokaci. Jam'iyyun PDP da NNPP har ma da Labour Party na fama da rikicin cikin gida da kuma shari'o'i daban-daban wanda hukuncin su ke karfiya da juna na shugabancin jam'iyyun, wanda wasu ke kallon APC ce ke sanya hancinta ga duk wani sashi da za ta iya damula lissafin jam'iyyun don share mata hanya a zaɓe mai zuwa. Sai dai kuma wasu na cewar sai bango ya tsage ga dangare zai iya samun gurbin shiga. Misali dai jam'iyyar PDP na fama da rikicin jagoranci dangane da wane ne halastaccen shugaba da sakataren jam'iyyar, inda ɓangarorin biyu da ke rikici ke ta buga shari'a tsakani. Ambasada Umar Damagun shine shugaban jam'iyyar PDP a yanzu, ana ganin makusanci ne ga tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan Abuja a yanzu Nyesom Wike. Abokan hamayyarsa na zargin su ne suka makure jam'iyyar PDP da kuma haddasa rikice-rikicen da ke addabar jam'iyyar a halin yanzu. Ita ma dai jam'iyyar Labour Party ta Peter Obi na fama da nata rikicin cikin gidan na wane ne halistaccen jagoran jam'iyyar. Haka ne yasa jam'iyyun adawar ke ɗora alhakin gwada kan 'yan jam'iyyun ga jam'iyyar APC mai mulki. Sai dai kuma Dr. Tanko Yunusa, wanda jigo ne a jam'iyyar Labour Party, ya bayyana iya fahimtarsa dangane da wannan rikici.
Na farko, a cikin jam'iyyar kanta akwai matsala. Jam'iyyoyin da aka mention akwai matsala. Amma matsalolin ya dangana ga san kai. Jam'iyyar mu ta Labour Party, mu ma muna namu a cikin gida. Haɗa kanmu ya zama mana rigima, an kasa fahimtar juna, to sai zama kuma kafa da ita jam'iyyar da take kan na gaban mulki Ita shigo ta shigo da ƙara ƙarasa abubuwan da yake faruwa. To kaji maganin gaskiya kenan.
Kuna zargin ita APC da hannunta wajen rura wannan rikici?
Oh, wannan tabbas, tabbas, wannan babu haufi a ciki. Ko ka fara ba zan yi ba akan wannan. Ai ita ƙoƙari take ta tabbatar cewa kowane jam'iyyar da take ƙoƙarin hamayya da ita ta samu ta rusa ta, kar su samu kafan da za su yi ma wani abu, har ma su za su haɗa kansu guri ɗaya.
Ita wace? Ita wace jam'iyya kenan?
APC kenan. To amma wani kuskure suke yi, domin menene? Ƙoƙarin da suke yi su wargaza jam'iyyoyin nan, su kuma wannan ne ke ba su jam'iyyoyin adawan sai tunanin me mafita. Mafitan nan kuma zai zo ya iya musu illa, abin da suke wancan abin da suke tsoro zai zo faru da su.
Dr. Tanko Yunusa kenan, jigo a siyasar jam'iyyar Labour Party ta Peter Obi. Ko a kwanakin baya ma dai jam'iyyar NNPP ɓangaren Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun yi irin wannan zargin cewar jam'iyyar APC ce ke rura rikici a cikin jam'iyyar NNPP ɗin da har ma ta dare gida biyu. To sai dai ita ma jam'iyyar APC ta musa wannan zargi da ake yi mata ta bakin sakataren yaɗa labaranta na jihar Kano, Honorable Ahmad Aruwa.
Duk jam'iyyar da ta wannan zargi, it means ta kasance jam'iyyar da ba za ta iya shiga zaɓen 2027 ba ne. Kamata ya ta bai da rijistar ta zuwa INEC cewa ba za ma ta iya yin wani abu da ya shafi harkokin shiga zaɓe ba. Jam'iyyar APC jam'iyya ce fa da take mulkin ƙasar nan, kuma jam'iyya ce da take da gwamnoni da ministoci, take da 'yan majalisun tarayya masu yawa, take da sanatoci a tarayyar Najeriya. Har kai maganan wani wai jam'iyya tana kitsa wata rigima a wata jam'iyya, it means trends ɗinmu, ƙarfinmu ba zai iya sa mu ci zaɓen 2027 ba, sai wani shirme mun je muna wata magana da wata jam'iyya ko mun kitsa wani rigima. Kar ka manta, idan har Rabi'u Musa Kwankwaso alone zai iya frustrating din jam'iyyar PDP a Najeriya baki ɗaya ta zama abin da ta zama, kuma mutumin da ya kafa mata shugabanci ya riƙe shugabancin yana da wata jam'iyya ma, duk wannan bai zama gaba ta laifi ko ya lalata jam'iyya ba, sai jam'iyya mai mulki da take da Bola Ahmed Tinubu a tarayyar Najeriya, take da 'yan majalisu masu kwari, yaushe ma za ka zo kana wani zargin wata jam'iyya cewa an shiga cikin ta tsawon shekara 2, sai mu zo muna shiga rigimar wani? Wannan ni na kallon kamar cin fuska ne ma ga jam'iyyar APC, kuma ina son gaya maka wannan maganar banza ce da bata da wani manufa ko makoma ma a cikin ta.
To amma wasu suna ganin cewar rikicin da ake gani musamman a jam'iyyar PDP da kuma mukami da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bawa Nyesom Wike a matsayinsa na ministan babban birnin tarayya Abuja, ba yana alamta cewar kuna amfani da irin waɗannan da kuma ƙoƙari da kuke yi Kwankwaso ya shigo cikin jam'iyyar ku ta APC ba, waɗannan abubuwa da suke nuna cewar ana yin amfani da waɗannan jam'iyyu don a gurgunta hamayyar siyasa a Najeriya ba?
Kada ka manta, rigimar Wike da jam'iyyar PDP ba magana cewa da ba ruwan APC. Tun da farko rigimar su ce ta gida. Rigima ce akan takara 2019 zuwa 2023, yana neman shugaban kasa, wannan bawan Allah shi ma yana neman shi Atiku, suka fara rigingimun su har zuwa ƙarshen ƙarshen ƙarshe. So idan kana rigima cikin gida, ina ruwan wata jam'iyya? Kuma idan Wike a matsayinsa na ɗan Najeriya, ɗan siyasa, ya ce zai taimaki ba ma jam'iyyar APC ba, kowace jam'iyya zai dafawa, yana da jam'iyyarsa, shikenan sai ka ce baka neman gudunmawa ko taimakon wani? Wannan maganar banza ce. Kuma yes, ya ba da gudunmawa daidai gwargwadon abin da za a iya bashi mukami, kuma har zuwa yau ɗin nan ya ce maka yana jam'iyyarsa ta PDP, bai fita ba. To me ya haɗa mu, me ya shalle mu da wannan? Yan Kwankwaso, Kwankwaso, anybody da zai ce muna neman Kwankwaso ya shigo jam'iyya, wannan kalma ce kawai ta waɗansu mutane. Mu ba mu je mun aika mata goron gayyata ba, kuma officially baka taɓa jin an fito an buga a duniya cewa Kwankwaso jam'iyyar APC ta neme shi ya zo domin ya taimaka mata ba. Wani hasashe ne na waɗansu mutane da suke da raunin 2027 APC za ta share zaɓe. Don haka kawai sun tsorata ne kuma suke kartar ƙasa, suke so su shigo da wani abu da bai da wani muhimmanci malali.
Honorable Ahmad Aruwa kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC Kano. Kan wannan lamari dai, masana harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum irin su Comrade Al-Amin Albarra ya bayyana mahangarsa dangane da irin wannan rikici da ake samu da kuma zargin da jam'iyyun hamayya ke yi wa APC da ita ce kanwa uwar gamin wannan rikice-rikice da ake samu cikin jam'iyyu.
Rigingimin cikin gida na jam'iyyun PDP da NNPP da jam'iyyar Labour Party wanda suke fama da shi a Najeriya, biri ya yi kama da mutum ƙwarai da gaske. In aka duba a Najeriya nan, za a ga cewa kowa ya san ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma ya juyawa jam'iyyar tasa baya, ya koma yana yi mata zagon ƙasa, yana haifar da tarzoma da rigingimu na siyasa, musamman a jiharsa ta Rivers. Da kuma kwamitin dattawa ko kuma National Working Committee na PDP, su ma suna fuskantar rigingimu. Haka jam'iyyar Labour Party da jam'iyyar NNPP. Duk wannan ba yadda za a yi jam'iyyar APC ko ɓangaren gwamnatin tarayya su yi tunanin cewa al'umma ba za su zarge su ba.
To amma comrade, an ce ba jam'iyya sai ta tumbatsa ma ake samun wasu rikice-rikice in na jam'iyyar ba, misali.
Eh, ai wannan karan za a ga cewa yanayin ya bambanta. Galibi rigingimun cikin gida a jam'iyyun siyasa ana samun sa ne yayin da ake gudanar da zaɓen ɗan takara, zaɓen cikin gida ko zaɓen ya kusa. Amma yayin da yanzu dududu shekara 2 ma gwamnati ta yi ana ta fama da rigingimu, to ina ga kuma idan primary election ɗin ya zo? Duk waɗannan zarge-zarge da ake, za ga cewa akwai wata makama ko waɗansu dalilai wanda al'umma suke gani, suna ganin sa a matsayin hujja, ko da kasancewar mutum ba zai iya proving wani evidence ba, to amma dai based on reality za ga cewa akwai ƙanshin gaskiya a zarge-zargen da ake wa su 'yan siyasa.
Comrade Al'amin Albarra kenan, matashin da ke fashin baki kan al'amuran siyasar wannan ƙasa. Wani abu da 'yan kwanakin nan ya ɗauki sabon salo shine yadda wasu 'yan siyasa a nan Kano suka ɗauki ragamar tabbatar da sulhunta tsakanin tsaffin gwamnonin Kano da suke ga maciji ga juna don ceto Kanan daga faɗawa cakwakiya. Tun da farko dai ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar APC Murtala Sule Garo ne ya fara buɗe fagen da ya nuna takaicinsa yadda ɓangarorin ke sukar juna. Sai kuma Abdulmumin Jibril Kofa da kuma Baffa Babba Ɗan Agundi suka shiga wannan layi. Sai dai wasu na ganin abin da wahala, wai gurguwa da auren nesa, amma dai tabbacin da suke yi, matuƙar aka samu masu faɗa a jihar Kano, mugunyar siyasar za ta zo ƙarshe. Cikin wata tattaunawa da Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi ya yi da sashen Hausa na BBC, ya ce suna kan bakansu don tabbatar da mafarkin da suke yi ya zama gaske.
Mutanen da suke wannan shekarun kuma musulmi ne su, kuma suka yi rayuwa tare, suka yi aikin gwamnatoci daban-daban tare, 'ya'yansu ya zamanto sun taso tare, sun san juna da 'yan uwantaka da komai, a ce ana gaba. Ya ilahi, kowace irin gaba ake, ya kamata a ce ta kai tsananin da za a ce ba ruwan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko ba ruwan Shekarau da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ko ba ruwan Ganduje da haka dai. Kuma jihar Kano a ce ba za su iya zama su kalli tsarin Kano su faɗi abin da ake so ba. Idan yau aka kafa gwamnati, to duk wanda ya riga ya zama gwamna, shari'a ce, menene, duk an yi an gama, ya zama gwamnan jihar Kano. Kamar misali Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano bayan duk mun je kotu mun yi duk abin da za yi. To ni a tunanina da hankali na shine a kalli jihar Kano, a zauna a fitar da blueprint ɗinta, me muke so ta yi a cibin. Wannan abin da muke so ta yi a cibin, sai a fitar da shi, a zauna da gwamna a ce to gashi, mu kuma iyayen ƙasa ne, ma'ana wannan tsofaffin gwamnoni namu da suke iyaye da wasu elders.
Idan na fahimce ka, kamar ba kuna nufin waɗannan gwamnonin su zo su zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya ba ne, wato a jam'iyya ɗaya kenan.
Ai ba dole sai an zauna jam'iyya ɗaya ba, kowa zai iya ra'ayinsa, amma idan muka gina ra'ayi akan mutunci da manufa, mun san, na san cewa ni dan jam'iyyar APC ne, ai ba sai na ce dole sai wani yayi jam'iyyar APC ba, amma ai siyasa ta mutunci, mu yanzu mu ne manyan gobe cikin yardar Allah. Shekara ta 50 a duniya, me nake nema, me nake so da sai an yi faɗa tsakanin Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje zan same shi?
To akwai masu alakanta rikicin masarautar Kano da rabu-rabuwa tsakanin tsofaffin gwamnonin, me za ka ce?
To, duk irin wayannan abubuwan me ya kawo a ɗauki siyasar jihar Kano a sata a cikin masarautar Kano? Kaga irin wayannan abubuwan su ake kallo a ce akwai iyaye da za su kalli abin da yake ba daidai ba ne su ce da gwamna ko kai bari. A ce mun rasa wannan iyayen, mu tunanin mu Kano ta zama tana da iyayen da za ta ce iko ka bari. Ba abin da zai mana farin ciki irin wannan da nasara ma. Ba abin da zai ba mu nasara wanda shi ne zai sa mu zamo Lagos ɗin da muke ta faɗa muke magana a kai, mu kai irin wannan matakin.
Idan misali gwamnonin suka haƙura su haɗe wuri guda, jam'iyya guda, yaya kasan jagorancin zai kasance? Waye jagora, waye mabi?
Ai shi magana jagora, in aka ce akwai gwamna a jihar Kano, duk inda ake da gwamna, ai gwamna shine uban kowa, komai ko kankantarsa. Yau aka ce muna cikin jam'iyya ɗaya, sai mu girmama gwamnan jihar Kano, shine Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma kaga in aka ce shine shugaba, ya san duk wannan suna gaba da shi, sun fi shekaru da shauransu, amma tsarin tafiya na kundin tsarin mulki ya ce gwamna shine mutum na farko a jihar Kano. Kaga ba wanda zai ki shi, zai tafi cikin girmama su, su kuma sun san ɗansu ne, ƙaninsu ne, za su bashi mutuncinsa na gwamna.
Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi kenan, shugaban hukumar kula da ingancin kayayyaki a gwamnatin tarayya. Sai dai wannan fafutuka da suke yi, wasu na ganin ba lallai a iya zama teburi guda ba, sakamakon yadda kowa ke da wata buƙata ta siyasa. Kan wannan na tambayi masani kan harkokin siyasa a wannan ƙasa, Farfesa Kamil Sani Fagge, kuma ga ƙarin hasken da ya yi.
Idan ka kalli abubuwan da suka faru a baya da kuma kasance wasu 'yan siyasa, wannan sulhu abu ne da zai iya yiwuwa. A baya ai daman sun daɗe suna tafiya tare, har suka yi gwamna da mataimakin gwamna, wannan ya zama minista, ya ɗauke shi ya bashi wani babban aiki. Da haka za su iya yiwuwa, musamman kuma idan abin da zai ba da su shine idan suka kalli cewa wannan buƙatar su za ta biya. In buƙatar su za su fi ci a rarrabe, to ba za su haɗu ba, amma biyan buƙatar kansu na siyasa zai sa su zo su tafi. Da haka kar a yi mamaki ɗan siyasar mu dan ya ce ma wannan abu fari ne yau, gobe ka ga ya mai da shi baki. Siyasar ta kashe kanta, ta kuma kashe abubuwa da yawa a Kano. Wannan na farko dai, wannan rarrabuwar kan da ta kawo. Misali, in ka duba, banda dai ba a faɗa rai nawa ne ya salwanta, mutane nawa ne suka yi asara a irin wannan. Sannan ga duba irin duk wasu masu kusan mutunci da abubuwa sai su janye, domin mutane suna tsoron kan masu shiga a ci zarafinsu. An mai da siyasar nan ta banga da kuma hatta wannan batu da muke gani na banga da shaye-shaye, ai wannan rarrabuwar kan duk ta ƙara ta'azzara su. Ba su suka kashi ba, amma sun ta'azzara wannan, don kowane ɓangare yana da irin wa'annan mutane wanda domin kuma ya ci wa wancan zarafi, za ka ga ta kai gaba su makamai da ƙwayoyi da goyon baya, wanda duk ya taɓarɓara abun nan, da ya taɓarɓara ɗabi'u da al'adu na yara da matasa da ƙasar. Kuma ga kamar misali da na gama, hatta rigimar nan ta sarauta, ai wannan abun ne ya jawo ta, banda kuma irin firgici da yake kawa, wanda Kano cibiyar kasuwanci ce, duk inda ba zaman lafiya da irin wannan, za ka ga shi ma abubuwa sun rabu.
Farfesa Kamil Sani Fagge kenan, masanin harkokin siyasa a wannan ƙasa. Sai dai kuma yana wannan jawabi ne a lokacin da a jihar Kano, kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, an samu ɓullar wani sashi na jam'iyyar NNPP a jihar Kano wanda Sanata Mas'udu El Jibril Doguwa ke shugabanta. Wannan ce ta kai mu ga wasu kalamai da Kabiru BBC da ya zo da su na cewar ya kamata irin waɗanda suke musayar jam'iyya su gane aƙida fa tana zuciya, a don haka ma daga na gaba ake gane zurfin ruwa.
Mu da muke na ƙasa da su, muke tasowa, muke kwaikwayon su, ya kamata a ce suna koya mana wani abu na riƙe aƙida, na haƙuri da rayuwa, na jajircewa, na kuma tsoron Allah. Na farko, mutumin nan da ni na san shi ɗan PDP ne, ya koma APC, yana APC na san shi yana cikin waɗanda ake kulle ƙofa da su a APC. Ni da na san cewa ya yi takara a PDP bai samu nasara ba, yau kuma sai na ji an ce ya zama shugaban jam'iyyar NNPP a wannan jiha. To abin da ya sa na zo wannan gidan rediyo, na zo in ba shi shawara. Na tabbatar na gamsu, ko ni Alhaji Kabiru BBC Dala ƙasa nake da shi, domin 99 yayi sanata a Kano, 94 na gama secondary school. So ya kamata a ce su muke kallo, kaga a haifa ya haife ni, ya kamata a ce su muke kallo, muke jin tsoron Allah, kuma muke yin siyasa da aƙida da manufa. Ba daidai ba ne a ce ana amfani da irinsu wajen kunna rigima da fitintunu a wannan jiha. Shi yasa mai girma Sardaunan Kano yake burge ni. Duk wani abu da mutuncinsa zai zube, ko kuma wanda bai isa ba ya zo ya taɓa mutuncinsa, zaka ga yana ƙoƙari yana jan mutuncinsa, baya kai kansa inda za a yi masa hayaniya, sai dai mutum dan hasada ya zo yi masa.
Amma ba suna bace ta siyasa ka canja sheka ka koma wata shekarar, hasali ma mai gidanka ma ya canja, ya ƙara canja.
Idan za ka canja, ka canja da kyakkyawar manufa. Ai mu ba wani abu ne yasa, kai ka sani wannan gwamnatin ta Kano a jam'iyyar NPP ta ci zaɓe, wanda suke rigima da ita in jam'iyyar NPP ne. Ina tabbatar maka da cewa an ɗauko shi ne dai ai amfani da shi domin cimma wata buƙata ta siyasa. Ni kuma a matsayin ina kishin babba, na zo na Ba shi shawara, shekarunsa sun wuce ya riƙa irin wannan rayuwar, domin na farko yana da 'ya'ya, yana da jikoki. Ina da 'ya'ya, 'ya'yana suna jin rediyo, surukaina suna jin rediyo, mutunci na nake kallo da yanda zan kare mutuncin ahalina. So ina kira a gare shi, dan Allah dan Annabi, ya janye jikinsa daga irin wannan tsarin. Kuma ni mun yi magana da shi, ya ce yana siyasa ne dan kishi, dan manufa, dan a ceci al'umma daga halin da mutane suke ciki. To wannan abin da ya ɗauko ya nuna duniya cewa abin da ya faɗa da abin da ni muka yi magana da shi ba don haka yake siyasa ba.
Kabiru BBC Dala kenan, ɗan siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Yana wannan jawabi ne a lokacin da za mu shiga rikicin Kwankwasiya Media Forum, bayan da wasu matasa suka gurfanar da wasu mashawarta na musamman ga gwamna gaban hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, don jin ba'asin yadda aka yi da wata miliyan 30 da gwamna ya bayar don jiƙa musu makoshi. Matashi ɗan miji Suya Sport ya zo da waɗannan kalamai.
To mai girma gwamna da mai girma jagora, muna nan muna ci gaba da wannan yawo office office, 44 local government. Duk wani office da muka ga an yi wani madakala ko an yi wani abu wanda ba daidai ba, za mu zo mu ga mai girma gwamna da mai girma jagora, Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk wanda yake jihar Kano ya sai da muke kai mari, muke kai goro, muke so muke kamanta adalci akan duk inda aka ce yau ga mutum dan gwagwarmaya mai kishin mutane, mai kishin al'umma, mai taimakon yan jam'iyya, muna zuwa muna faɗa al'umma ko muna gode masa. Kuma duk inda aka ce yau mun shiga mun yi bincike mun gano wani wanda yake kulle kulle ko yana so ci amanar mai girma gwamna ko mai girma jagora, to za mu zo mu tabbatar da cewa ya gyara sahunsa. In bai gyara ba, nan muke zuwa mu ragargaje shi domin ya gyara. Yau ko allura kai a jihar Kano za ka ɗau baka ba tare da ka haska ba. Yau ka hawo mota ba ka gane ka kunna fitila ko ba kunna ba, ka hawo mashin ba ka gane da fitila ko babu. Kai ina so in tabbatar ma yau da a ce lokacin da aka zo wancan gwamnati wanda suka yi abin da suka yi, baka yi saka ɗauko waya ka hau ko kana kan mashin, kai ina gaya ma ko ka zo gilas in kai wasa in baka wuce da sauri wani gurin sai an ƙwace. Amma duk inda ka shiga yanzu zaka shiga zaka fita, haske ya samu a jihar Kano. Saboda haka da wannan nake son tabbatar da cewa na yaba wa chairman ɗina na ƙaramar hukumar Madobi, wannan Rabu Suleiman Dan Azumi, na gode wannan Rabu Babi na ƙarfi, chairman na ƙaramar hukumar Kura. Ina son gode wa Barista Aminu Salisu Kadawa, chairman na ƙaramar hukumar Garin Malam. Ina son gode wa Alhassan Bebeji, chairman na ƙaramar hukumar Bebeji. Da wannan muke so shi ma ugan ɓoye kaga ya kamata a yaba mai da Mojo na Gwale. Kai ina son tabbatar ma 44 local government muke yawo muna taya gwamna aiki, kuma babu gudu babu ja da baya. Idan mun gama bikitan ciyamomi har kansiloli da SASA, wallahi sai mun bikice akan su. Duk wanda baya taimakon mutane, wallahi za mu zo mu kama sunan shi mu mai raga-raga irin na siyasa.
Sai dai kuma Miji Suya Sport na bayyana hakan muka karɓi bakuncin Abdulaziz Maijuli Sheka da ya ce ya gano wata kullalliya da aka yi wa waɗanda suke wannan koke sakamakon alaƙar da yake da ita da su.
Ka ɗauko su Alhaji na godan nan, dan Allah, yanzu ba abun kunya ba ne abin da kuka yi wa 'yan midiya, mutanen da su suka dinga tallata gwamnatin nan, suka dinga yaƙi. Kai Alhaji na goda da Murtala Zawa'i, da mun ku ba 'yan jam'iyyar ba ne, kaga so kuke ma ku kada ita, domin wannan kuskundar da kuke a wannan abun ai kada jam'iyyar za ku yi. Ka duba shi Alhaji na goda, da mun ana zargin sa tun lokacin da yake gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, lokacin da aka mai SA makabarta. Kar ka manta an zarge shi fa da ya ci kuɗin tukwane, ya ci kuɗin makara, ya ci kuɗin likafani. To kaga wannan wace irin rayuwa ce? Shi ko Murtala Zawa'i in ka taimake shi to zai yaƙe ka, in ka kyautata masa zai ci mutuncinka, domin Murtala Zawa'i yana cikin waɗanda suka zubarwa da 'yan rediyo mutunci da kima a idon mutane a jihar Kano.
Za su ce wai sun zama muku dodandi ne, shi isa kawai kuka zo kuke ta wannan fancin irin na siyasa.
Yanzu da Murtala Zawa'i da Alhajiji na Godawa zan ji tsoro a cikin su, domin 'yan TikTok ne. Zaka ga su ba su da aiki sai dai su je su comedy su ce Ganduje ya sunkume sunkume. To yau gashi Allah ya tona asiri, ku kuma kun zo kun yi sunkume sunkumen kuɗin 'yan midiya.
Amma wani abu ba duk zargi ake, bai ma tabbata ba, Salima ko ina ruwanku da faɗan da ba naku.
Ka ɗauka an zarge su, yanzu an tafi EFCC, an tafi anti-corruption, yanzu yaran nan za su tafi ICPC. Duk lokacin da aka zo aka kama su za su amayar da kuɗin da suka ciwa mutanen nan.
Amma ba ayyukan gwamnan kawai suka fito suke ta faɗa ba a kowane irin lokaci, hasali ma shine abin da yake ba ku haushi.
To ina aikin yake? Sai dai ka ce ina ana fenti. Gwara ma da na musu gori na ce gwamna bai yanka zare ba, ya je ya yanka zaren, ya yanka a Dawakin Tofa, ya yanka Dawakin Kudu. To muna godiya da wannan yanka zaren, kuma wannan gadar an ci gaba da aiki. To amma abin da nake so ku gane, mai girma gwamna, wannan kwamishinan na sport and youth ya kamata a je a binciki wannan kwangilar da aka bayar, domin muna zargin kwangilar nan akwai kuskunda a cikinta. An ba da kuɗi wajen naira miliyan 200 da wani abu, gwamna ina kyautata tan ya bayar don a gyara stadium, 'yan kallo su ji daɗi, 'yan bal su ji daɗi. Amma yau an wayi gari ana zargin cewar ciyawan ma da aka saka 40 ce ba 50 ba, sannan kuma ciyawar ma ana zargin tana lotsawa. Kaga in CAF suka ga wannan abun za su dakatar da Kano Pillars.
Amma ina ruwan kwamishina? Ai dan kwangila ya kamata kai wannan.
Ai shi kansa kwamishinan sai mun masa, domin ɗan gidan Madugu ne. Ni ina so ma in je shi ɗan kwangilan nan Madugu ne ya yi ta ko ɗan Madugu? In Madugu ne ya yi ta, kaga babu bincike a ciki, amma in ɗan Madugu ne, za mu iya cewa damun shi ba ya da experience akan harkar, domin ba harkarsa ba ce.
Abdulaziz Mai Juli Sheka kenan, ɗan siyasa daga APC jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa muta lafiya.